Yanzu yaran nan sun zo sun ɗaga panties, an yi zagi, an yi cin mutunci, to kuma yau sun riƙe Alƙur'ani. Ko na wasa ne a matsayinmu na musulmi, wannan fa wani abu ne da zai yi wa kafirai da wanda ba musulmi ba bulala. A tunanina kowanne zai ce ga yanayin istighfarin da zai yi, ni kuma ina so in tsara su in ɗora su akan wani abu da ya kamata na kamala, wani abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai iya yafe musu abin da suka yi. Shine sai na yi amfani da wannan sayyidul istighfar wajen laƙana musu, ina tunanin zai tasiri a ransu. Na ji wasu a social media suna ta cewa wai wannan riya ce, me yasa za a yi? To da suka tashi ai riyar suka yi, a fili suka yi. To sunana Khadija Sagir Sulaiman, kuma ni ce Deputy Commander General Hisba ɓangaren mata.
Wani irin hikimomi kuka yi amfani da su a baya-bayan nan da wasu 'yan mata suka fito suka yi wani celebration, kamar wani irin hikima kuka yi amfani da shi wajen ganin kun janyo su jiki har sun saurare ku?
To kusan a duk yanda mutane suke zaton abin ba haka ba ne. Wa'innan yara sun riga sun yi abinsu wanda yake mai girma gwamna ma an ji daga bakinsa bai goyi bayan wannan abu ba, ya ma yi Allah wadarai da yin wannan abu. Su wa'innan yara da suka riga suka yi wannan laifi sun ji yadda duniya take ta Allah wadarai da su, kuma ko wasu suna danganta shi da abin da suka yi kamar ana sane ko ba a sane. Tarbiyyar shi kansa mai girma gwamna, na san wallahi har ga Allah ba da saninsa zai yadda a yi wannan abu ba. Wannan ya sa muka tsaya mu gani, domin abu ne da ya zama ya yi trending ba iya Kano ba kaɗai, har dukkanin wasu jihohi da suke Najeriya. Kuma idan abu ya yi intishari ka ji manyan malamai ka ji su a huɗuba sun yi, dole ne Hisba za ta tsaya ta ga me abin da zai faru kuma daga abin da ainihin shi kansa mai girma gwamna zai yi. Kuma alhamdulillah kowa ya ga taro wanda na fara gaya ma na saukan Alƙur'ani. Muna zuwa sai muka ga waɗannan yara, saboda already sun san sun ɓata wa gwamna rai. To kuma waɗannan yara ka san dama 'yan TikTok ne, kullum rayuwarsu su suna haska ta ne, zaka ga kaman wasan kwaikwayo. Ba mu san dalilin yin anko da suka yi na dogayen riguna ba, za ka gansu kamar yadda ka gansu maza da jallabiya da carbi, mata da after dress da carbi da Alƙur'ani. Kusan gwamna da kansa, kamar yadda gwamna ya faɗa cewa shi ya kirawo yaran nan da su zo a wannan lokacin taro na ainihin sauka Alƙur'ani. Wataƙila sun ɗauko Alƙur'ani ne sun riƙe a hannunsu da carbi, duba da cewa sun ga taro ne na ainihin katma ta Alƙur'ani da aka yi sauka 4444. To sun yi mamaki da mai girma gwamna ya ce su zo wannan taron. To shi yasa suka yi, sun san su masu laifi ne, shi yasa suka yi saurin wannan shiga ta kamala kuma suka ɗauko Alƙur'ani saboda sun ji an ce taro ne na saukan Alƙur'ani, amma ba wanda ya ce su ɗauko Alƙur'ani.
Wasu suna wato kenan ma ba shi da alaƙa ma da karatun Alƙur'ani. Wasu na gani kamar cewa ko kuka sa su wannan karatun Alƙur'ani ɗin saboda laifin da
Ba a sa su karatun Alƙur'ani ba, amma ai a lokacin ma ba a ɗau wani hukunci ba. Amma kawai mai girma gwamna ya ce su zo wajen taron karatun Alƙur'ani. Su zo wajen taron karatun Alƙur'ani.
Kenan ba ma kwangilan su kayan da suka sa aka yi ba?
Ba wani wanda ya kwangila, wallahi azim. Tunda aka ce ku zo wajen taron Alƙur'ani, ai ka san dole musulmi, musamman su da yake kamar yadda na gaya maka 'yan content creators ne, duk abin da za su yi za su yi shi kamar zubin wasan kwaikwayo. Tunda kuma sun yi grouping ɗin kansu a matsayin wasu 'yan TikTokers na mai girma gwamna. To kaga idan an gansu cikin shiga iri ɗaya ba za a yi mamaki ba, amma gwamna ba shi ne ya ce musu su siyo kaya iri ɗaya ko su ɗauko Alƙur'anai ba, ya dai ce su zo wajen taron Alƙur'ani. Kuma suka zo kamar yadda aka gansu, su kansu ba su san me gwamna zai ce a wajen ba, ba su san gwamna zai ce su fito ba, suka ku fito wajen. Gwamna ya fara bayanin sa yana ina Hisba, wanda dama mu kaɗan muke jira dama Allah ya haɗa mu da wa'annan yaran, musamman ni ofis ɗina, burina in gansu in musu nasiha akan abin da suka yi, kuma in sa su su janye wannan maganganu da suke cewa na ganin abin da suka yi daidai ne. To ka san duk abin da aka nufe shi don Allah sai Allah ya shiga lamarin, sai a ga kamar shiri aka yi. Yaran nan wallahi azim Mu daga Hisba ba mu gaya musu cewa ku sa kaya iri ɗaya ko ku riƙe Alƙur'ani ko ku riƙe carbi ba. Mai girma gwamna ya fito da su, to tunda sun san su masu laifi ne already, sai suka ɗauko abin da suke so jama'a su gane cewa su fa musulmi ne kuma sun yi shirin tuba. To ka san kowa da irin kibirarsa da wayewarsa da fahimtarsa da Allah da fahimtarsa da jama'a. Su a tunaninsu wannan shiga ta kamala da riƙe Alƙur'ani da carbi shi zai nuna wa jama'an da suke zagin su cewa sun ainihin sirri suna daga kan wannan abu da suka yi na rashin kamala na raye-raye da kuma ɗaga wannan abu da suka dinga yi a bainar jama'a ana ɗaukar su. To bayan sun fito ne a take sannan gwamna ya fara magana, kuma abu ya haɗe ne da maganar zancen shirye-shiryen da hukumar Hisba take yi don gabatar da auren gata, auren zawara da 'yan mata.
An tambaye su kamar wane ne ya ɗauki nauyin saya musu wannan ɗan kamfai da suka yi ta ɗagawa?
A'a, ai abin da na gaya maka, ni abin da ya sa na taso a wannan lokaci ne ƙoƙarin ba su koyar da su wannan istighfari, saboda dama ni neman su nake yi. In kuma ba su wannan nasiha cewa a matsayinsu na mata, a matsayina na shugabar mata ta hukumar Hisba, dole ni nake da alhakin a ce za a fara tunani kamar yadda kuke ta faɗa, kowa zai ce Hisba, Hisba. To in aka ce ga mata sun yi abu, so tari za ka gani na bayyana ina ƙoƙarin yi musu nasiha. Na zo taro, gwamna ya fito da su don yi musu faɗa a gaban manyan malamai, to kuma a ainihin kaga sai na taking advantage da bature yake cewa, na amfani da wannan dama ta cewa a gani ga su. Suka ce wallahi mun tuba, suna faɗa na ce to me za ba ni za ku tuba wa ba, ba ni kuka yi wa laifi ba, ba gwamna kuka yi wa laifi ba, a farko Allah kuka yi wa laifi, saboda haka ku tuba. A tunanina kowanne zai ce ga yanayin istighfarin da zai yi, ni kuma ina so in tsara su in ɗora su akan wani abu da ya kamata na kamala, wani abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai iya yafe musu abin da suka yi. Shine sai na yi amfani da wannan sayyidul istighfar wajen laƙana musu, ina tunanin zai tasiri a ransu domin an yi shi occasionally, wannan zai sa ma wadda bata haddace wannan sayyidul istighfar ba a cikin su ta haddace. Kuma ni na yi abin nan da kyakkyawan niyyar cewa abin nan zai tasiri a zuciyarsu, domin gaskiya sun tsorata yadda mai girma gwamna ya ce su fito a gaban dukkanin malamai da manyan gwanayen Alƙur'ani mutum sama da 5,000 a taron nan.
Kamar an tantance 'yan wane gari ne?
Ba mu kai ga yin haka ba, saboda kamar yadda ka sani cewa shi wa'innan yara dama a gidan gwamnati fa suke. Kamar yadda na gaya ma suna cikin TikTokers na gwamna, saboda haka ai an riga an san su. Group ne, an san su, an san a inda suke. su wanda Abin ya shafa.
Dama yaran gwamna ne.
Ko baka kira su da wannan suna ba saboda yayi girma, ka iya ce musu 'yan siyasa ne da suke amfani da wata dama. Su 'yan siyasa ba ka ce musu yaron wane ba, kowa da yake a Kano yaron gwamna ne. Amma yau za ka iya ganin su a gurin wane, gobe kuma sun canja gurin wane. Saboda haka ba za a danganta wa kai tsaye a ce a yi yaran gwamna ko a faɗi wata magana da za ta tada hargitsi ko ta nuna wata manufa daban ba.
Wani alkawari suka ɗauka bayan nasihar da kika yi musu?
Sun ɗau alkawarin cewa wallahi sun tuba, ba za su sake ba. Wannan suka ma fara faɗa, shi yasa na ce ba mu za su tuba wa ba, Allah za su tuba wa. Tunda an kira su an gurfanar da su, to su bayyana wa duniya sun tuba. Dama abin su a duniya suka yi. Na ji wasu a social media suna ta cewa wai wannan riya ce, me yasa za a yi? To da suka tashi ai riyar suka yi, a fili suka yi. Saboda haka yanzu in na ja su a ofis sun tuba, mutane ba za su fasa zagin su ba, ba za su fasa cewa masu zunubi ba ne. Amma yanzu zamani ne na social media, komai a buɗe ake yin sa. Saboda haka shi yasa muka ce to tunda kun tuba, to ku gaya wa jama'a kun tuba. Me kun su ce jama'a mun tuba, sai ni kuma a irin tarbiyyar da aka yi mana, ai Allah ake tuba a gare shi. Shi yasa suka ce sun tuba ga Allah, na ce to ga mafi girman istighfar da za ku yi. Kuma suka yi shi a gaban al'umma, a gaban malamai, a gaban mahaddata Alƙur'ani na Kano, a gaban mai girma gwamna. Kuma na ci bakin su da albasa, na kalli mai girma gwamna na ce ya mai girma gwamna, sun tuba, suna neman gafararka, domin wanda ya tuba ga Allah kuma ai magana ta ƙare. Kuma sun yi alkawari cewa ba za su sake yin wani abu da zai zuba musu da mutunci irin wannan ba. To kar a manta, hukumar Hisba a kullum aka yi wani kes sai ta fara yi wa mutum nasiha.
Waccan magana da kai min, ta tambayar da kai min, kake cewa wai hukumar Hizba dan ko mun gansu a gidan gwamnati ne ba a je an kamo su ba. Hukumar Hizba ba haka take aikinta ba. Duk lalacewar yarinya sai an kira ta. Ko Murja Ibrahim Kunya da muka yi case ɗinta, kowa ya ga sanda muka gayyato ta Hizba a ofis ɗina, muka yi sallah, muka yi hira, muka koma ofis ɗin babban kwamanda, ya yi mata nasiha, ya ce gwamna ya ce ta zaɓi abin da take so. Sai an bi wa'innan strategies tukuna ake Yawwa, mun kira su.
Sai an bi waɗannan matakan.
Wannan abin ba a taɓa yin sa a Kano ba, kowa ya sani. Yanzu misali, kaga sun yi wannan mataki na farko ne, sun je sun ɗaga. Shi kansa mai girma gwamna bai san za su ɗaga wannan ɗan kamfai ba. Allah masani, kuma kyakkyawan niyyarsa da kyakkyawar shaidar da na yi masa a irin tarbiyyarsa da na sani, wallahi azim na san bai san cewa za su yi wannan abu ba. Ban ce akwai wanda bai san za su yi ba, amma dai mai girma gwamna bai san za su yi wannan abu ba. Kuma a gaban jama'a ya zo ya yi Allah wadai da wannan, ya san za su yi, zai zo ya Allah wadai da wannan abu. Saboda haka mu aikin hukumar Hizba, in aka fara abu sai mun yi nasiha. Da suka yi dama neman su nake in musu nasiha, kuma Allah ya haɗa mu da su a wajen taron sauka Alƙur'ani. To kaga ai anan ne wajen nasiha, suka ce sun tuba. Bayan sun tuba kuma, kamar yadda nake ta faɗa, na gaya musu wannan sayyidul istighfar suka yi. To yanzu kuma kaga mataki ne na za mu ga cewa tuban su yayi ko tuban su bai yi ba.
Akwai wani bincike da kuke yi na ganin cewa su waye suka ɗauki nauyinsu ko suka sa su?
Ai baka sani ba, idan kaga ana bincike to babu alamar barin abu kenan. Kar ka manta hukumar Hisba hukuma ce da take umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. A kullum ba bincikenmu ne a samu laifi ba, burin mu a daƙile laifi.
Akwai wani alkawari da mai girma gwamna ya musu a wannan wuri?
Eh, akwai alƙawarurruka. Me alƙawarurruka wanda suke dama irin waɗannan 'yan mata. Ko ɗazu na kirawo wanda na san cewa suna da alaƙa da harkar matasa a jam'iyya cewa ya tattaro waɗannan 'yan mata gaba ɗaya, hukumar Hisba tana neman su, domin kamar yadda mai girma gwamna a wajen ya ce duk wacce take son aure ta fito ta yi. Muna neman su, za mu zauna da su akan cewa duk wacce take son aure ga lokacin auren gata, za a ba su slot kuma a aurar da su ga wanda suka kawo. Idan kuma ba su shirya yin aure ba ko kuma ba su da mijin da za su aura, duk abin da suke nema na ci gaba da rayuwarsu, musamman kamar ko karatu ko sana'a ko wani abu, na tabbata mai girma gwamna zai ba su kamar umarninsa nema cewa kowacce ta fito da abin da za ta yi wanda zai sa ta ƙara kamewa ta zama cikakkiyar mace mai kamala.
Menene saƙonki ga mutanen da suke ganin wannan taro da kuka yi na jan hankalin waɗannan mata matasa suke danganta shi da siyasa?
To, wanda suke a kullum, wallahi ina jan hankalin mutane da mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alheri a kullum ko kai shiru. Ko me ɗan uwanka yayi, zannu bil mu'minina khaira. Kai masa zaton alheri. Yanzu yaran nan sun zo sun ɗaga panties, an yi zagi, an yi cin mutunci, to kuma yau sun riƙe Alƙur'ani. Ko na wasa ne a matsayinmu na musulmi, wannan fa wani abu ne da zai yi wa kafirai da wanda ba musulmi ba bulala, su gane cewa shi musulmi yana da wani abu in ya zunubi yana komawa ga Allah. Menene farkon abin da yake signing na ka koma ga Allah? Shine Alƙur'ani. Ba mu muka sa su ɗaga Alƙur'ani ko karanta shi ba, amma ni hakan ya burge ni. Ko da wasa suka yi, ina fatan Allah ya kyautata niyyarsu.
DW Hausa Hausa Hausa.